News.
Tattaunawa ta musamman tare da Sadiq SK Zango, wanda shi ne mataimakin shugaban ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa NANS, wato da za mu tattauna dangane da batun nan da ya fara tada ƙura kan tun mallakar takardun izinin tafiye-tafiye, wato fasfo, wanda tun a makon da muka yi bankwana da shi hukumar kula da shige da fice ta ƙasar nan, wato Nigeria Immigration Service, ta sanar da cewa ta dakatar da aikin buga fasfo a wasu jihohin ƙasar nan tare da mayar da wannan aiki zuwa birnin tarayya Abuja. To mutane da dama dai sun shiga ruɗani sakamakon wannan sanarwa. Sai dai kan wannan batu za mu tattauna da shi Sadiq SK Zango, wanda a matsayinsa na shugabannin ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa. Dama kusan duk lokacin da wani baƙon al'amari ya taso da ya shige al'umma duhu, akan ji ƙungiyoyin ɗalibai na yin uwa da makarɓiya su shige gaba wajen ganin cewa wato an ka samu daidaito ko kuma an wayarwa da mutane kai dangane da abin da ke faruwa. Sunana Auwal Hassan Fage. Malam Sadiq, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko dai ina miƙo saƙon gaisuwa daga ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa, National Association of Nigerian Students, NANS. Ni ne mataimakin shugaban ƙungiyar ɗaliban nan ta ƙasa, wato NANS, mai kula da harkokin waje, kuma babban jagora ɗalibai na farko a yankin Arewa.
Wannan dambarwa da take faruwa, ta ina kuke iya shigowa matsayinku na shugabannin ƙungiyar ɗalibai wajen ganin cewar an samu daidaito a irin wannan lamari?
Masha Allah, da farko dai ina so in bayyana cewa wannan batu bai kamata a mayar da shi batun siyasa ko wani bambancin yanki ba. Ni a matsayina na mataimakin shugaban NANS kuma a ƙarƙashin Northern Caucus, wato jagorori na Arewa. Abin da ya dame mu shine a tabbatar da cewa 'yan Arewa da sauran 'yan Najeriya sun samu sahihin bayani akan wannan al'amari. Mun yi hulɗa da Nigeria Immigration Service, mun nemi ƙarin bayani akan wannan sabon tsari da suka fito da shi. Saboda haka abin da muke yi a yanzu shine muna so mu sanar da jama'a gaskiyar abin da aka tsara, ba ma ƙoƙarin kare ko wata jam'iyya ko wani mutum.
Wannan batu na fasfo kamar batu ne da ya jima yana tayarwa mutane hankali, la'akari da irin yadda ake ta samun sato kasa katsi tsakanin waɗanda suke buƙatar yin wannan fasfo da kuma ita wannan hukuma ta kula da shige da fice, wato immigration. Kamar misali, a bara ne ina ganin hukumar nan ta sanar da yin ƙarin kuɗin fasfo, wanda nan take aka ninka kuɗin shi. Da ana biyan mai shafi 32 ana biyan ₦50,000, wanda zai ɗau tsawon shekara 5 kafin wa'adin shi ya ƙare, sai aka maida shi ₦100,000. Sannan mai shafi 64 shi kuma, wanda zai yi shekara 10 ya ƙare, aka maida shi ₦200,000. Shin kana ganin cewa wannan hukuma ko babu irin abun nan da za a ce kamar babu tausayin talakawan Najeriya game da ita?
Kan batu da ka yi na farashi, na farko dai ni ba ma'aikacin immigration ba ne, amma based on mu iya abin da muke gani kuma muke observing closely shine batun ƙari na farashi. In ka duba da yanayin kamar tsari na gwamnati, kowace gwamnati tana ƙoƙarin ta kawo sabon reform wanda zai tafiyar da Sauye-sauye, yawwa.
Wato sauye-sauye ko?
So za ka ga cewa in aka yi yunƙurin yin wannan al'amari, yana requiring a lot of, ka gane ko, resources ne.
Wato yana jan harkar kuɗaɗe da sauransu da kaya, yana buƙatar kayan aiki.
Yana buƙatar kayan aiki wajen gudanar da wannan sauyi. Kamar based on bayani da muka yi receiving, a ita wannan immigration ɗin ta kawo wani sabon inji na buga wannan passport ɗin, wanda cikin awa ɗaya ma injin nan zai iya buga ma passport guda 10,000. Wanda kaga, for example, yanzu idan zaka samu irin wannan injin, ba zai kasance ɗaya da irin wanda suke siya a da ba. Tunda me an samu improvement, an samu efficiency.
An samu ci gaba da kuma wadatar kayan aiki
da wadata. Sannan kuma su ma misali za su iya kasancewar akwai irin kamar America da irin su London da duk suke amfani da irin wannan centralized process ɗin. So za su iya yunƙurin zuwa can domin gano process ɗinsu saboda su zo su implicating ɗin shi a nan.
Wato su ma su zo su kwafo, su zo su aiwatar
a su zo su aiwatar a nan. So in ka duba za ka ga wannan process ɗin wajen tafiye-tafiye da waye, consultation, consultancy da waye da implementation ɗin, duk shine za ka ga yayi necessitating a ƙara wannan kuɗin passport ɗin saboda a ƙara masa ƙarfi da kuma tabbatar da ingancin shi.
Kamar a baya-bayan nan batun daina buga shi fasfo a wasu jihohi Na ƙasar nan, wanda mafi yawa daga cikinsu dai a iya cewa jihohin arewa ne, tunda ka ga nan Kano akwai cibiyoyin fasfo ɗin nan guda biyu, akwai ɗaya a Farm Center, akwai ɗaya kuma a yankin Dawakin Kudu wanda yake kan titin zuwa Zaria. Sannan da wasu kuma sauran jihohi na arewa da aka ce an daina buga shi wannan fasfo, sai dai a je Abuja. Yanzu ku bisa ga irin bayanai da kuma ganawa da ita hukumar ta immigration da kuka yi, menene bayanai da kuka iya samowa dangane da wannan batu?
A nan akwai wani muhimmin bambanci da ya kamata jama'a su fahimta. Akwai bambanci tsakanin samar da fasfo da kuma sarrafa aikace-aikacen fasfo. Ka fahimta? Idan ka duba abin da NIS ta mayar yi a Abuja shine printing da personalization, wato ƙawatar da wannan fasfo ɗin da kuma fitar da shi da details ɗin mutum a kai da sauransu. Yadda za ka buga fasfo ɗin da saka muhimman abubuwa na tsaro da ke cikin wannan fasfo ɗin. So abin da ita NIS ta mayar Abuja kenan. Amma duk wani sarrafe-sarrafe, wani karɓan bayani da waye, still yana nan a wannan centers ɗin da aka saba zuwa a yi. Ba wai an ce an rufe ofishin fasfo na jihohin arewa ba ne. A tsarin NIS na yanzu akwai wuraren sarrafa fasfo a jihohi daban-daban. Ciki in ka duba za ka ga har da Kano, Kaduna, Katsina, Kebbi, Jigawa, Bauchi, Gombe da sauran dai jihohi. Saboda haka idan mutum yana Kano, ba wai an ce dole fa sai ya je Abuja domin ya fara neman fasfo ba. A'a, abin da zai faru shine zaka je ofishin immigration da ka saba zuwa dai a can a sarrafa bayananka da biometrics a ɗauka, sannan Yawwa, zanen yatsu da ɗauka, a ɗauki hotonka da komai, sannan su sai su tura Abuja, sannan shi aikin buga wannan fasfo ɗin sai ya gudana a can a cibiyar da aka mayar da shi a Abuja.
Zanen yatsu. To idan aka buga ɗin, kai ne zaka je ka karɓo ko yaya batun yake?
A'a, baka da hurumi wajen zuwa karɓowa. In ka lura a baya ma da ba an ɗauko initiative ɗin su in suka yi ma fasfo ɗin har gida ma za a kawo ma ba. So wannan fasfo ɗin inda dai ka je aka karɓi bayananka, nan za ka koma ka karɓi fasfo ɗinka, kuma bai haura wannan time frame ɗin da dama suka saba badawa ba na sati 2. To some extent ma, based on bayananmu da muka yi, wannan sabon tsari da suka ɗauko zai improving yadda suke buga fasfo ɗin. Maybe inda kana karɓa a cikin sati 1, sati 2, yanzu within kwana 2, kwana 3 ma sai ka karɓi wannan fasfo ɗin.
Wato zai iya ƙara inganta tsarin yadda in an ɗau bayananka za a buga maka fasfo ɗin cikin sauƙi kenan.
Cikin sauƙi. Saboda a nan in ka zo Kano misali ko wace center, za ka ga sai kai ta zuwa ana ce ma ba booklet, ba booklet, ba booklet.
Wato shi littafin da ake bugawa kenan.
Shi littafin da ake bugawa. To misali in aka ɗauki bayananka aka tura can ƙurungum inda su ne suke aiko littafan dama a center, kaga ai ba magana a ce ba littafi, sai dai wani abu kuma daban.
Akwai kuma wanda suke raɗe-raɗin cewa ma ai an ma ƙara kuɗin fasfo ɗin. Shin yanda yake a ₦100,000 ɗin nan da kuma 200,000 nan har yanzu haka yake ko an samu canji?
Har yanzu a nan haka yake, yadda dai ka san farashin shi, ba abin da ya canja.
Kamar in ɗan yi wani ɗan tsokaci, ai shi fasfo ma ka san yanzu akwai tsarin da ake wanda ma kai da kanka ma daga inda kake za ka iya cike duk bayananka. In ya so daga baya sai ka tafi ofishin ita hukumar kula da shige da fice domin su ganka a zahiri, su ɗauki hoton yatsu, su ɗauki hoto, sannan dama kuma ta intanet ɗin nan a nan za ka ma biya kuɗin.
Har yanzu wannan tsarin yana. Abin da fa ya bambanta, al'umma ma ba ta ma da hurumi da shi, shine buga wannan fasfo ɗin, ka fahimta? Wannan hurumi ne na immigration daga can headquarter da wa'innan centers ɗin. So su ne ma suka san wace hanya suke bi wajen kawo wa jama'a passport, amma su al'umma ba su ma da hurumi wajen wannan particular wannan ɗin da aka introduce.
Wato daga yanda kawai za a kawo ma, kai dai yanda dai za a ce ma ka je ka karɓa kawai haka za ka je ka karɓa.
Yawwa, yadda a lokacin da ka zo aka ɗauki bayananka a wancan tsarin, baka ma san ya aka yi producing ɗinsu ba, zuwa kawai kai ka karɓa. To haka the same wannan tsarin da suka kawo za ka zo ka karɓa.
To misali kamar su jihohin da wannan lamari ya shafa, ka san yawanci in abu ya taso irin wannan kowa yana kishin yankinsa. Ka ga kamar jihohin da aka ɗauke wannan aiki bai shafi irin su Jigawa ba, irin su Gombe, irin su Adamawa da sauransu. Me yasa ku a fahimtar ku na ƙungiyar ɗalibai kamar mutane suka fi damuwa da nan Kano, ko ana ganin cewa kamar can a jihohin kudu ko kudu maso kudu da sauransu irin lamarin bai shafi wasu daga cikin irin waɗannan jihohi ba?
Hatta su kudun da kake magana ai sun damu sosai akan wannan al'amari. In ka duba za ka ga to some extent ma zan iya cewa sun fi mu ma ɗaga murya akan wannan tsari, because shi abu ne dama in ya zo sabo baka saba da shi ba, Dole a farko zaka ji babu daɗi. To amma idan har ya zamana cewa an fara wannan process ɗin ne, kaga kamar akwai wani al'amari na wahalar da al'umma a ciki ko kuma wahalar da tsari, to shine zaka yi complain a kai. To wannan tsarin da aka kawo ba wai iya arewa bane, hatta su kansu kudun ai ba sa jin daɗin wannan al'amari. To amma canji idan ya zo kuma ya kamata a yi shi, saboda kamar yadda na kawo ma example, ƙasashe na duniya ma irin su London haka da America duk already sun koma kan wannan centralized process ɗin. So
Wato tsarin dunƙule irin wannan aiki a guri
Yawwa. a waje ɗaya. To kaga mu me yasa ba za mu yi hoɓɓasa wajen ganin cewa mun kawo musu a wajen wannan tsari ba misali? Tunda to the best of iya abin da na fahimta shine wannan tsari zai iya ƙara security, ka gane, tsaro.
Ƙara tabbatar da tsaro.
Tsaro akan wannan shi particular passport ɗin. Kuma fasahar zamani, kamar yadda na faɗa ma, sun kawo kayan aiki, sababbin injina da waye. To kaga za su ƙara ƙayatar da wannan passport ɗin, wanda misali ita yanzu federal government ta ce za ta siya irin wa'innan injinan ta raba a duka center, kaga ai abu ne wanda it might take time.
Ja lokaci kenan.
Zai ja lokaci ko kuma buga passport ɗin ya bambanta. Ita headquarter tana buga wannan sample ɗin, su wa'incan center suna buga wancan tsohon sample ɗin. So kaga dawo da shi waje ɗaya shine zai zamana cewa an samu abu centralized, irin kowanne iri ɗaya ba tare da an bambanta ba, kuma zai ƙara wa passport ɗinku inganci ko da a cikin gida da kuma
ƙasashen waje kenan.
Ƙasashen waje.
Kamar kwanakin nan ma an yi ƙiyasin kamar darajar fasfo ɗin Najeriya ta ɗan ƙara samun ci gaba. Kana ganin hakan na da alaƙa da irin sauye-sauye da ake ta ƙoƙarin kawowa wajen ganin cewar an tabbatar da irin tsarin buga shi da inganci da kuma yadda za a riƙa fitar da shi cikin sauƙi kenan?
Sosai, ai wannan duk shine dalilin da yasa zaka ga cewar ana fahimtar canji, because idan ba a kawo tsarurrukan da za su ƙara wa shi ainihin fasfo da kuma genuineness, ka gane?
Wato inganci kenan.
Ingancin wannan abun, ai ba yadda za a samu irin wannan recommendation ɗin. Idan ka duba shi minista misali, daga ɓangaren sa yana iya bakin ƙoƙarin sa, wanda alhaki ne a kansa dama, wajen policy da kuma oversight, fitar da tsarika da za su kawo ci gaba da kuma Yawa zuwa bibiya wajen wa'innan al'amuran.
Da kuma zuwa bibiya.
So kaga if misali muna kallon wannan al'amari ta ɓangaren ci gaba, ai sai dai mu yaba wa shi minista ma based on wa'innan ƙoƙari da yake yi wajen kawo wa'innan policy ɗin wanda mu da babu su a ƙasa, amma a yanzu kuma ana kawo mana su, muna zama ɗaya da ƙasashen duniya da suka ci gaba.
Kamar akwai wani saƙo ko kira da shi da kuke da al'umma wajen yadda za su fahimci shi wannan lamari, tunda ku a matsayinku na ƙungiya, uwar ƙungiya ta ɗalibai ta ƙasa baki ɗaya, kuka je kuka zauna da ita wannan hukuma ta immigration domin samo bayanai da za ku iya fahimtar da mutane cewa ga irin halin da ake ciki, don saboda irin raɗe-raɗi da ake yaɗawa, wasu na cewa gaba ɗaya ma an hana aikin fasfot a Kano, sai mutum ya taka daga nan ya je Abuja ya kama masauki, ya je ita ma'aikatar immigration, har ma wasu raɗe-raɗin ma suna cewa ai ba ma ma'aikatar immigration za ka je ba ko ma'aikatar kula da shige da fice, sai dai ka je ofis ɗin shi minista gaba ɗaya, wai a can ake aikin. Su kawai ma'aikatan kula da shige da fice sun zama kawai kamar irin ma ba su da aikin yi a wannan ɓangare. Me za ku ce dangane da abin da kuka iya samowa daga ita wannan hukuma ta kula da shige da fice?
To alhamdulillahi, a nan ya kamata mu bambanta tsakanin kamar abin da ya shafi mutum ɗaya da kuma abin da ya shafi al'umma gabaki ɗaya. Idan ya zamana cewa akwai wani matsala ko wani tangarɗa a wajen shigar da bayananka, shi ne za a iya tura ka ka je Abuja domin su tantance ka. Kuma dama abin da suka ƙara kenan a cikin tsarinsu, wannan tsaron. To idan ya zamana cewa an samu wata matsala ko sun fahimci akwai wani error, shi ne za ka tafi Abuja. Amma kamar yadda dai ka sani, wannan tsari baya nufin cewa wai kowa ko dukkanin ɗan arewa sai ya je Abuja. Tsarin immigration yana ci gaba da baiwa mutum damar zaɓar wurin da zai yi passport, ya je ya yi processing passport ɗin shi, ya biya kuɗi, ya yi biometric da komai. Abin da aka mayar Abuja shine production da kuma personalization na wannan passport ɗin, wanda shi wanda zai yi wannan passport ɗin bai da hurumi. So centralized production baya nufin wai centralized processing. Dan an ce za mu yi centralized production baya nufin processing ɗin mu ma can za mu yi.
Idan ka duba za ka ga cewar duk wannan ayyukan ai yana ɗaukar lokaci wajen gudanar da su. Idan to ka ce za ka haɗa da processing ɗin da production, to duk ina za ka iya hosting mutane a Abuja misali, bayan an san cewa ba kowa ne ma yake da ƙarfin da zai je wajen gudanar da wannan al'amari ba.
Wato na fahimce ka, kana nufin cewa idan yanzu aka ce an tattare wannan aiki gaba ɗaya Abuja, ba lallai ne ko ba za a iya haɗe mutane a ce kowa ya tafi can, a je a taru a dunƙule a guri ɗaya a ce ana buƙatar wannan fasfo ba.
Ai ba zai yiwu ba misali, tunda ita gwamnati ai a koda yaushe ƙoƙarinta ta kawo sauƙi da kuma walwala ga al'umma. To idan ya zamana cewa an ce al'umma sai sun tashi daga inda suke, comfort zone ɗinsu, sun tafi Abuja, kaga ai an tsanantawa al'umma kenan, wanda wani a tarihin rayuwarsa ma bai ma taɓa zuwa Abuja ba. To kuma kasancewar passport dan yana so ya je ɗakin Allah, maybe irin Saudiya haka da wani abu, sai a ce sai ya tafi Abuja. So a ƙarshe dai mu matsayin mu a NANS, wannan batu yana da sauƙi kuma a bayyane yake a iya fahimtar mu. Muna goyon bayan duk wani gyara da zai sa fasfon Najeriya ya zama mafi aminci, mafi inganci, kuma ya samu karɓuwa a duniya ma baki ɗaya. Amma a lokaci guda muna buƙatar a tabbatar da cewa babu wani ɗan Najeriya da zai fuskanci wariya ko wahala saboda tsarin. Kamar yadda kake faɗa, a kwashi mutane a tafi Abuja, mu ba ma goyon bayan wannan, kuma muna son ganin an samu ci gaba da samar da passport service a yankuna dukkan inda aka saba samar da su, a samar da su a cikin walwala da kuma samun ingantaccen tracking system.
Wato bibiyar bayanai.
Bibiyar bayanai na wa'innan passport ɗin da ake shigarwa, a kuma kiyaye lokacin da aka sanar na samar da wannan passport ɗin wasu ma'aikatan migration, sannan a samu sauƙin warware matsalolin applicant.
Wato masu neman shi wannan fasfo
Masu neman wannan passport. Ko ni nan ai na samu irin wannan matsalar. Zan yi renewal na passport ɗina, amma bayanan sunana na passport daban yake da na NIN, wanda kaga misali su alhakinsu ne na wannan center ɗin Yawwa, su gyara kuma su guide ɗinka akan yadda zaka gyara wannan gyaran.
su su gyara.
To kuma dukkan yankunan ƙasar nan da sauransu da suke da waɗannan centers ɗin, mu dai burinmu shine a samu daidaito. Saboda haka abin da muke cewa shine a mayar da production wuri ɗaya idan hakan zai inganta tsaro da kuma inganci na wannan passport ɗin, amma kada a mayar da access wuri ɗaya.
To amma akwai ɗan kamar a ce shubuha a lamarin, tunda ka ga ai ba iya Abuja aka ce an maida shi buga wannan fasfo ba. Akwai jihohi da ba a janye su ba, kamar irin su Jigawa, irin su Katsina, irin su Legas. So kana ganin cewa kenan kuna goyon bayan su ma irin waɗannan wurare a mayar da samar da buga fasfo ɗin duk ya koma can gaba ɗaya, ko ya kuke gani?
To ai idan ka duba tsarin migration, migration aka ce, to kuma tsarin migration ɗin za mu ga cewa ai ana aiwatar da shi ne a matakai daban-daban. Idan ka bibiyi al'amarin za ka ga akwai tun daga mataki na farko har mataki na shida, wanda mu a iya saninmu shine by the time aka kammala wannan mataki na shidan, duk wata center da take producing passport za ta dawo Abuja. Ina ga a yanzu ana mataki na biyar. So saboda haka kasancewar wani yanki yana cikin wani mataki a wani lokaci baya nufin an ware shi, lokacinsa ne bai zo ba. Idan dukkan yankuna suka shiga cikin tsarin a matakai daban-daban, hakan yana ƙara nuna cewa gyaran aiki ne na ƙasa baki ɗaya, ba wani shiri da aka yi domin cutar da arewa ba. Ka fahimta? Saboda idan har ya zamana cewa aka ce lokaci ɗaya kawai kowa ya dawo Abuja, so kaga ba zai ba su damar ma su iya fitar da aikin yadda kawai za a samu kamar conjunction ne. Amma in ana kawowa da ɗaya da wa'innan da wa'innan, sai kaga ana ƙara faɗaɗa al'amuran, yawwa, da sauransu.
a hankali
Saboda haka bai kamata mu ɗauki tsarin phase by phase ba. Ka gane ko? Mu mayar da shi rikicin yanki, a ɗebe na arewa ko an ware ita kudu haka da sauransu. Lokacin ta ne bai zo ba. So gyaran tsarin ƙasa baki ɗaya bai kamata a juya shi ya zama wata maƙarƙashiyar yanki ba.
To kamar ma daga bayanai muma da muka iya ɗan tattarawa, mun fahimci cewa kamar wannan tsarin ba wai yanzu aka fara shi ba. Kamar tsari ne da ita hukumar ma ta ce sai yanzu ne ta fitar da shi, inda a sanarwar da suka fitar ta daga baya suka ce wancan fa bayani ma da suka fitar takarda ce ta cikin gida, ba wai takarda ce da suka fitar da zummar kowa ya ganta ba. Wannan kana ganin cewa kamar ita hukumar kenan dama ta jima tana bin wannan tsarin, koko yanzu ne tsarin ya fara aiki?
Ai a wannan tsari an daɗe da fara shi. An fara shi mataki na farko tun a January 2025, wanda an kammala.
An taɓa yanki irin na North Central, North East, Africa, Middle East, Europe, Asia, Americas, Oceania da dai sauransu, wanda iya na cikin gida da aka taɓa a wannan na farko guda bakwai ne, na ƙasashen waje kuma guda 30. Aka zo na biyu a watan March na 2026, shi ma aka taɓa South East, North Central, South West, Europe, wanda a total ɗin na cikin gida da aka taɓa a wannan shi ma kusan guda 12 ne, na ƙasar waje kuma guda biyar. Aka zo aka tafi June 2026, shi ma aka zo aka ƙara ɗiba South South, North West, South. Ina so ka fahimci cewa wannan abu ana yin shi ne daki daki. To yanzu an shigo daki na huɗu kenan, kuma shi dama za a aiwatar da shi ne a August na wannan shekarar 2026, wanda a cikin wayannan yankunan da suka shafa akwai North East, akwai North West, akwai South South, wanda in ka haɗa total zaka ga iya state ɗin da ake so a mayar guda 10 ne na nan cikin gida, na ƙasar waje kuma babu ko guda ɗaya. To a ciki ne zaka ga ya shafi har da irin jihohi irin na nan Kano, center ta nan Farm Center da Dawakin Kudu, ya shafi irin su Rivers, Port Harcourt, Cross River, Calabar haka, Uyo, Bayelsa, Gombe, Adamawa haka, Bauchi da dai sauransu.
Duk lamarin ya shafe su.
Duk lamarin ya shafe su a wannan.
Akwai jan hankali da za ku yi da al'ummar jihar Kano, tunda kusan za mu iya cewa an fi damuwa da Kano, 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 ana ta Kano, Kano, ba Kano kawai ba ma, har sauran al'ummar ƙasa, tunda ita Kano ta haɗa mutane na kusan jihohi da dama na ƙasar nan, ko a ce ma har ma da mazauna ƙetare, don mutane su fahimci meye abin da ya kamata misali su fahimta, wanda yake buƙatar ya yi fasfot karon farko wane mataki zai bi, sannan kuma a ƙarshe ta ina zai samu fasfo ɗinsa?
To alhamdulillahi, a ƙarshe dai ina so in yi kira ga 'yan arewa da kuma sauran 'yan Najeriya ma baki ɗaya, kada mu ji tsoron gyaran tsarin da ake yi saboda wai jita-jita. Amma kada kuma mu yi shiru idan an aiwatar da tsarin ya kuma haifar mana da wahala. Mu nemi gaskiya, mu nemi bayani, kuma mu nemi accountability. Abin da aka ce wannan tsarin zai kawo, to a nemi bayanan cewa yana kawowa insecurity ne, inefficiency ne, integrity ne, kuma mu ba wa hukumomin da abin ya shafa damar yin aikinsu yadda ya kamata. Amma idan aka yunƙuro za a kawo tsari, kuna ta kawo jita-jita, kaga su ba za su sake jiki wajen gudanar da aikinsu yadda ya kamata ba. To mu a ƙungiyance ba ma ƙoƙarin kare ko wata gwamnati ko takawa gwamnati wata rawa, mu muna ƙoƙarin kare ɗalibai ne da muradun 'yan Najeriya baki ɗaya. So matsayinmu kuma a nan shine shi wannan centralization ɗin na production da za a yi a Abuja kar ya taɓa zamana cewa an maida shi kuma wajen karɓan fasfo. Yadda aka bar shi production za a yi, ya zamana production ake a wannan wajen. Ka fahimta? Yadda aka mayar da aikin buga fasfo a wuri guda, to kada ya zamana dalilin hana ɗan Najeriya samun damar yin fasfo a inda kuma yake kenan. So wannan shine matsayarmu, kuma shawarar da zan ba da shine kada a biye jita-jita. Yadda aka saba bin tsari a da na fasfo har yanzu yana nan a yadda yake. Idan za ka yi fasfo, ka ɗibi document ɗinka da duk abin da ake buƙata na yin fasfo, takardunka, ka je center mafi kusa da kai inda za ka iya takawa da ƙafa ma ka je a ɗibi bayananka da komai, a gaya ma lokacin da za ka dawo. Dama mafi akasari sati 2 suke badawa highest. A gaya ma lokacin da za ka dawo, lokacin da in yayi ka dawo ka karɓi fasfo ɗinka a wannan wajen da ka zo ka yi wannan fasfo ɗin. Ba tare da ka sa wa kanka wani jita-jita a kanka ba da zai tayar ma da hankali ko kuma ya sa ka kama hanya Abuja while kuma ga shi abu a kusa da kai ana yi.
Ba tare da ma kana da ilimin cewa a nan kusa ake yi ba.
Wannan shi ne.
To Malam Sadiq, muna godiya sosai.
Za ku iya kasancewa da mu a kafafenmu na intanet, wato online a YouTube da Facebook, har ma da website, duk a Ahsant News. Ko ku tuntuɓe mu ta wannan lamba 09121068410. Ahsant News, madogara wajen samun sahihan bayanai.